Daga hannun iyayensa kyawawa. Wa qad shahadana, mala ya ce tuni mun shaida, wa ghairuna, da wasu mu sun shaida haka, inhirafun kathirun min man aqamu, wasu mu da mu sun shaida inhirafa kathirun mimman aqamu hunaka, an samu da yawa wasu sun karkace hanya ta dalilin zama a ƙasan kafirci. Faraja'u bi ghairi ma zahabu bihi, sai suka je ƙasan kafirci suka dawo da sabanin abin da suka je da shi. Ma'ana yanzu sun je can sun canza rayuwa, al'adarsu sun canza ta, addininsu sun canza. Raja'u fusaqan, da yawansu suka dawo a matsayinsu, suka dawo fasikai. Tun bai san zina ba ya san zina a can. Wani tun bai san shan giya ba ya koya a can. An fahimta? Wannan shine abin da yake haifar ma waɗanda suke zuwa ƙasan kafirci su zauna. Wa ba'duhum raja'a murtaddan an dinihi wa kafiran bihi. Haka nan wani ma wasu sukan je ƙasan kafirci da yawa sukan dawo su yi ridda su ba addininsu, su kafirce ma Qur'ani da sunnar Annabi wa bisa'il adiyan da kuma sauran addini baki ɗaya. Mala ya ce wa iyazu billah, wannan kan abin neman tsarin Allah ne. Hatta saru ilal juhudil mutlaq wal istihza, har sai da suka kai kafircinsu da gubar da suka kwaso a ƙasashen kafirai, har sai da ta kai sun wayi gari suna izgilanci da jayayya da addini, biddini, da addinin musulunci, wa ahlihi as-sabiqin, da wa'inda suke ahalin musulunci ne wa'inda suka gabata, minhum wallahiqin, daga cikinsu da wa'inda suke a yanzu. Mala ya ce wali haza kana nabi kana yanbaghi, da haka ya kasance ya kamata, bal yata'ayyanu tahaffuz min zalika, haka nan kiyayewa zai yake ayyana game da haka, min zalika, daga haka, sannan wa wada'u shurut, da ɗaura sharuɗa, allati tamna'u min al-hawa fi tilkal mahalik, wanda take hana hawa ko kuma son zuciya ko karkata zuwa ga wancan abubuwan da zai hallakar. Da kun ji abin da mala ya faɗa. To a cikin abin da mala ya faɗa, wanne ne babu a cikin wa'inda suke zuwa ƙasan kafirci a yau? Galibin wa'inda suke dawowa ƙasan nan su addabe mu, su soki addininmu, su mai da addinin addinin ƙauyanci, galibi irin wannan zaman da ya kai su can. Yanzu misali kamar Mubarak Bala, wanda aka daɗe ana shari'ansa, har yau akwai shari'a tana na ƙasa, wanda jigajigai daga cikin jigajigan musulunci da shugabanni suna tsoron zartar masa da hukunci saboda tsoron iyayen gidansa Turawa. Da Mubarak Bala musulmi ne, yana sallah, amma daga baya tun da ya tafi ƙasar waje karatu, tun da ya dawo, ya dawo da aƙidar cewa babu Allah kwata-kwata. Wannan bai ishe shi ba, har sai da ya kai ga ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarara ya zagi Annabi, wanda ya sa hankalin ƙasar ne ya tashi a watannin baya. Tun da aka fara wannan hayaniyar, hankali ya tashi, aka ce za a yanke masa hukunci. Yau kun ga wa'inda suke ɗaure masa, ka ɗaure masa gindin, ai sun fito sun yi magana, ko ba su fito ba? Sun fito sun yi magana. Har sai da ta kai ƙasar Birtaniya ne ko ina ne, sun fito sun yi maganan cewa lalle lalle kar a sake a hukunta shi. An fahimta? A yayin da su ne suka koyar da mu cewa a cikin shar'a, a cikin dokokinsu ta mulkin mallaka, an fahimta? Dan ba zan ce dokokinsu ta demokuraɗiyya ba, a'a, a cikin dokokinsu ta mulkin mallaka sun ce kowa yana da ‘yanci ya addininsa, kuma kowa yana da ‘yancin ya mutunta addinin kowa. Bai halatta ba a cikin dokar Najeriya ka zagi addinin wani ko ka wulaƙanta addinin wani.
Haka ne ko ba haka ba ne? A cikin wannan dokar tasu ta mulkin mallaka a kowane tsarin. Amma abin da zai baka mamaki, me yasa idan irin wannan ta faru, wani ya soki addinin Musulunci ko ya takali musulmai, in musulmai suka yunkuro za su ɗau mataki, sai su ce a'a, kar a hukunta shi, hukunta shi laifi ne? To ina wancan dokar da suka sake cikin dokokinsa na mulkin mallaka? Da ba kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan abin da suke yi ba wai suna yin shi ne karan kansu ba, su iyayen gidan nasu suke turo su su yi, ku ce kaza, ku ce kaza. To yau gashi shari'a Mubarak Bala yau shiru kake ji, ba kuma za a sake tada ita ba, ya sha ruwa. Saboda da ya ta sun tada ƙuran sai su tsallake su bar ƙasa. Haka nan irin su Fakariya Hashim, haka suka zama irin duk 'yan Najeriya ne, kuma galibinsu 'yan arewacin Najeriya. Ba wai kafirai ne, abinda zai baka mamaki, ba wai kafirai ne daga kudu suke zuwa can ɗin su koyo aƙidun banza ta zagin addini ba. A'a, ba su ba ne. A'a, musulmanku ne wa'innan da suke arewacin Najeriya suke zuwa ƙasashen waje su ɗauki tsawon lokaci su yi digiri a can, su yi masters a can, su koyo wannan aƙidar su da cikin gida suna fesa mana guba. To kaga dama an ce da ɗan gari akan ciwa akan ci gari. Haka nan da irin su ga Fakariya Hashim, kaga yanzu ita tana ƙasar London, daga can take feso gubanta, domin ta ce duk wanda yake so ya kama ta ya hukunta ta ya biyo ta London. Haka aka samu wata Hawa ire-irensu lokacin da shugaban ƙasar Faransa ya batanci, ya goyi bayan batanci ga manzo Allah. Ita kuma ta fito take cewa abin da ake danganta na maganganun da ya ƙarya ne, ba a yi ba. Wanda ya zagi manzon Allah ba ƙarya ne, sharrin musulmai ne, muna son tada fitina ne. Wannan magana shi ta yi, ta fito ta yi ita bidiyo ma ta yi. Gwara so sauran ma sukan yi rubutu ne, amma ita bidiyo ta yi, ta yi posting. Akwai matsala sosai, amma ba komai. Duka wa'innan matsaloli da kuke gani, duk yadda kake tunanin cewa Turawa da sauransu a matsayinsu na cin galaban musulmai a yau, ya wuce tunanin ka, sun riga sun yi galaba tuntuni. Sai dai illa iyaka ko nan gaba, sai dai illa iyaka ko nan gaba in Allah ya sa musulman suna da sauran tunani da sauran sanin ya kamata, hanyar da ake bi a yaƙe su, su yi amfani da wannan hanyar domin su mayar da martani kan harin da ake kawo musu. To shine izzan musulunci zai dawo. Yanzu ina gaya maka a cikin halin da ake ciki, bai kamata in ambaci maganan ba, amma na san mai tasowa za ta taso. Mai tasowa za ta taso a zo a fara maganganu kan wannan matsalar a ƙasar nan. To tun kafin su fara ni na fara. Saboda su san cewa idan sun taso da maganganun a ƙasar nan muna da ansan da za mu ba su. Yanzu akwai labarin da ya zo daga ƙasashen Saudiya. Ko ka san cewa yanzu ita kanta ƙasar Saudiya ba ta da 'yancin kanta wajen gudanar da addini yadda ya kamata a duniyance? To yanzu halin da ake ciki, tuntuni suka yi wannan shirin cewa lalle lalle ya kamata duk ayar da take cikin Kur'ani ta jihadi da duk hadisan da suke koyar da jihadi kakaf a cire su. Wannan sai ya ƙi yiwuwa a wajen Yahudu. To yanzu sai suka tilasta ma Saudiya cewa lalle duk a jami'o inda ake karantar da ayan jihadi a cire su a syllabus ɗin karantarwa, kuma an cire. Waliyul Ahad Salman ya yi umarni ga duk jami'o'in Saudiya su cire wannan ayoyi a cikin syllabus ɗin karantarwa ta jihadi. Kai, su ba ma maganar cire ayoyi ba, su a san samu jami'ar musulunci ta Madina a kulle ta, domin wannan jami'a ita ke haifar da ta'addanci yau a ƙasar duniya. To kullewan sai ba zai yiwu ba a wajensu. To sai aka bullo da wancan domin tayi suka masa, in bai amsa ba za su kashe shi, kamar yadda suka kashe Saddam da kuma Gaddafi.
To mun san mai yiwuwa zai taso a ƙasar nan, wani zai magana zai ce to